Malami ya yi kace-kace da masu bawa Rahama Sa'idu gida da GLK. Babiyana ta sake jonewa da G-Fresh bayan aure. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani malami ya yi kaca-kaca da masu baiwa Rahama Sa'idu motoci da kuma gidaje da GLK da kai ta umura. Wannan malami da ya wallafa wannan lacca ne ina ga a daren jiya Juma'a, wanda daga bisani Arewa Bloggers suka fara yama ɗiɗi da bidiyon, inda ya ce shi malamin bai ji daɗi ba kwata-kwata gani da yadda manyan mutane suke zuwa suke biye wa 'yan mata suke ba su kuɗaɗen banza da wofi, wanda ga buƙatar ƙasa mutane da yawa suna cikin halin yunwa da ƙunci ba a taimakon su. Da sauran maganganu dai hankali da malamin ya yi wanda ya kamata ku saurara ku ji. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wata yarinya na nan 'yar Kano, ba sai na faɗi sunanta ba, tana nan ta faɗa, tana nan ta faɗa jiya ko Rariya da Gaskiya Dokin Ƙarfe duk sun ɗora bayananta. Wani ɗan iska saurayinta kawai ya sai mata gida na naira miliyan 55, 55 miliyon, ya sa mata kaya a cikin gidan na naira miliyan 20. Ba fa a yi wata 3 ba ta je umara, ta sai iPhone 16. Bayan nan ga wata mota jiwa GLK, miliyan nawa take ita kuma GLK? Wajen naira miliyan 11. Sannan yanzu duk kuma a cikin satin nan shekaran jiya ya mallaka mata takardun gida na naira miliyan 55, ya kuma sa kayan naira miliyan 20 a ciki. Jama'a, ba fa kanin uwarta ba ne, jama'a, ba fa mijinta ba ne, ba fa aurenta yayi ba fa. Don Allah, akwai walakin goro a miya ko babu? Saboda kawai za ta zo TikTok tana tallan kanta, tana rawa, tana nuna gabanta, tana nuna bayanta, kawai shi ta gama mai. Ya ce bai son su riƙa kwa haɗuwa hotel, bai son kwanan hotel, bari ya sai mata gidanta kawai naira miliyan 50. Idan ka je matsiyacin kila a ƙauyensu bai iya gina masallacin naira miliyan 10 ba. Gashi nan addini naira miliyan nawa muke nema nan? Miliyan 5 ne ake nema za a sa sola a masallaci, ta gagara. Ka dubi tarinmu. Amma ya sai ma mace kawai yar TikTok, yar kan hanya, yar kwalta, gida kawai na naira miliyan 55. To mutanen mu a nan kuɗin su yake tafiya, a nan kuɗin su yake tafiya. Ita ko dukiya, duk kuɗin da ka tara kana da tambaya guda biyu a kai: yadda ka samu da yadda ka kashe. Ko kuɗinka ne, kar ka ɗauka wai kana da dama ka kashe su yadda ka ga dama. Wallahi ƙarya ne. Wallahi yadda ka kashe su sai kai wa Allah bayani ɗana ɗana, dalla dalla, naira bayan naira, kwabo bayan kwabo, sai kai bayanin yadda aka kashe su da yadda ka kashe, bayan ka yi bayanin yadda ka same su.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Babiyana Queen of Update ta sake jonewa da G-Fresh bayan ta yi aure. Tun bayan auren Babiyana dai ba a sake ganin bidiyon ta da wani ba, inda ta ce ita yanzu ta yi kanta karatu ta nutsu, ta yi aure, ta shige daga ciki. To sai dai kwatsam kawai aka ga bidiyon ta da ita da Garba suna tiƙar rawa a gurin cin abinci. Wanda haka ne ta da hankula, inda mutane suka ce to lalle fa da walakin goro a miya. Lalle wannan abu bai dace ba kwata-kwata, akwai lauje cikin naɗi. Ita Babiyana bata kyauta wa kanta ba, ganin yadda a kwanakin baya ta fito ta yi kuka kan ba a kyauta mata abin da ake mata, aka bayyana tsiraicinta wa duniya. Da sauran wasu maganganu dai abubuwan da ke faruwa wanda kwata-kwata bai dace ba. To masu sauraro, wannan dai su ne abubuwan da suka wakana da Babiyana da G-Fresh, amma yanzu gashi ta sake komawa ruwa. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kukan Kurciya jawabi ne, duk inda ka gan shi to alama ne. Ni dai G-Fresh kana ban mamaki, sun ce zarmalulin ka baya aiki, to gashi muna gani kana faman shauki, ka runguma Alfa Deli ta sha mamaki. Garba na Alfa, Alfa ta Garba maganin masu bakin kashi, ka taka dan Alfa, ka juya dan Alfa, kai mamar domin Alfa, bawan Alfa, mayan Alfa, maji daɗin Alfa, kalli rawa Alfa, kalli.
Kiɗan Alfa, ga tabara Alfa, ga shagwaba Alfa, kai mamar domin Alfa, kai mamar domin Alfa. Kai lallai G-Fresh kana bura uba. Da an ce jiki da kai duk madara, to gashi jikin kai yanzu duk ƙaunar Alfa. An tsine wa Garba, an yafe wa Garba, kuma an miƙa wa Alfa. Sun yafe wa Garba kuma an danƙa wa Alfa.
Gani ga mai dalilin aure. Gani ga mai dalilin aure, na kawo mai dalilin aure irin restaurant da take so. Na ce mai take so? Na ce tana son kayan ciki. Ta ce mini ba ta so, shayi yana zuwa. Na ce mata tana son miyar taushe ta sharɓa. Ta ce ba ta so. Na ce mata a kawo haɓar saniya. Ta ce ba ta so. Ta ce soyayyen kifi take so. Saboda haka an kawo mata mai dalilin aure. Jiki da Alfa ne ke magana. Kutumar ubanka manaja.
Ina na manaja to?
Babiyana mai dalilin aure. Babiyana. Gobe ne fa.
Gobe ne fa.
Gobe ne fa gidan Murtala Small.
Za ta fashe.
Za ta hehe.
Za ta yi hankarkar.
Gidan Murtala Small, jama'a, wani layin Church Road ko?
A Church Road.
Layin Church Road.
A Church Road ne a Sabon Gari. Kuma duk wanda ya san gidan Murtala Cire, Murtala Small kenan. To a gobe ne ƙarfe 4 na yamma G-Fresh Alamin tare da manajan za su kasance a nan.
Murtala ɗan Small.
Zaki je ne?
With my management team.
Hana ni zuwa.
To.
With my management team, my crew, Babiana, za mu kasance a gidan Murtala Small. So ku kasance da mu gobe ƙarfe 7 na magariba. Gobe Juma'a ba kenan, yau muna daren Juma'a, so na ga yanzu 12 dare.
Nan zuwa.
Yau yanzu 12 dare ta kawo kai.
Za mu duro.
Juma'a, yau happy New Year everybody.